Barkanku da zuwa Jaruma Novel TV. Ku danna mana subscribe, kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa daga zarar mun ɗaura shi. Kada ku manta, ku danna like, comment da kuma sharing. Mun gode.
Bismillahirrahmanirrahim. Naila kashi na 15. Ta makara sosai don 6 har ta wuce lokacin da ta tashi. Hakan ya sa ta ɗaura alwala a gaggauce. Ta gabatar da sallah. Nan bisa dadduman ta jima tana karanto addu'a kafin ta tashi ta koma gado. Wannan karan ba bacci take da shirin komawa ba. Duniyan tunani ta faɗa. Tana tambayan zuciyarta ina angon yake. Kar dai a ce ta kaɗai ta kwana cikin wannan ƙaton gida. Daga ita sai mai gadi. Wani mugun tsoro da faduwan gaba suka ziyarci zuciyarta. Tausayin kanta ya sake lulluɓe ta. Wani irin ƙiyayya ya Anwar ke mata da ko arzikin ya shigo gida ya shigo ya ga yadda take a matsayin an damƙa masa amananta bai yi ba. Ta sha karantawa cikin littattafan Hausa ko auren ƙiyayya aka yi aka kawo wa ango amarya, ya kalle ko ya ga ya take, ko da ba zai kwana a ɗakin ba, kuma ko da ba magana mai daɗi zai furta ba amaryan ba, amma ita ba ta samu wannan arzikin ba. Wataƙila da a ce ita ɗin mai cikakken asali ce da ta samu wannan martaba, in ji wani sashi na zuciyarta kenan. Hakan ya sa Naila jin wani abu ya tokare maƙoshinta. Shin wai har sai yaushe za ta daina jin ciwon rashin sanin cikakken asalinta da inda iyayenta suke? Shin suna raye ko sun mutu ne? Sanin bata da mai bata amsa ya sa ta tashi ta nufi bedroom. Ruwa mai zafin gaske tara cikin tub ta shige ta jima, zafin ruwan na ratsa ta yana warware duk wani nauyin jiki da take ji. Kafin ta yi wanka da brush ta fito, sai lokacin ne kuma ta ji wani azaban ciwo, azaban yunwa na sakaɗan hanjinta. A daddafe ta nufi closet ɗin su Amal, suka gama shirya mata suturunta. Tsaf wani pink ɗin atamfar sufa ta ciro da aka yi wa ɗinkin skirt da riga ta saka, sun amshi jikinta tamkar a jikin nata aka ɗinka kayan. Fuskanta da idanuwanta har sun ɗan tasa saboda kuka. Ta murza wa face ɗin powder, ta goga lipstick, ta sa kwalli. Daga haka ta gyara suman kanta ta sake naɗe shi. Ɗaurinta dai na ture ka gatsiya shi ta murza ta koma ta yi kwance bayan ta gama wadata jikinta da turarukanta masu sanyin ƙamshi. Wayanta ta ɗauka ta kunna data tana bin status ɗin ƙawayenta irin su Mina, tana shan kallo pics ɗin bikin da suka yi ta ɗauka. Har lokaci ya ja sosai ba tare da ta kula ba, sai da kiran Amal mai nasara ya shigo wayanta sannan ta sauke ajiyan zuciya tana kai wayan kunne. Bayan ta yi receiving, "Amaryanmu, ga Bilyanan zai kawo breakfast. Na kira wayan ya AA a kashe, na ce bari na sanar da ke ko da ya iso kada ya ta jira, zai kira ki idan ya ƙaraso." "Habawa ya Amal, shine duk kuka gudu babu wacce ta ji tausayi na ta kwana, ashe ba kwa suna har haka?" Naila ta yi magana tana shirin fashewa da kuka. Hakan ya sa Amal saurin faɗin, "Sorry baby ya AA, mommy ce ta hana kwana, amma kar ki damu, an jima nan za mu yi ne, ai baki da damuwa tun da dai a kusa muke." Daga haka Amal ta yi hanging off ta bar Naila ta tunzure baki. Minti 2 tsakani kiran Biliya ya shigo wayan Naila, hakan ya ba tabbacin ya iso kenan. Sai ta tashi ta ciro belt ta yafa ta fice. Tana tafe tana karewa ɗakin kallo yadda ko ina ya tsaro. Ta wuce ƙaramin falo ta fito babban wanda sai da ta ja tunga tana ƙare masa kallo. Bata san da wani irin kalmomi za ta gode wa su momi ba, bata kuma san da me za ta saka musu da ya wuce ta musu addu'an gamawa da duniya lafiya ba, da fatan samun aljanna maɗaukakiya. Har ta fito balkoni ta wuce haraban tsakar gidan wanda shi kansa yadda aka tsara wani ɓangare don hutawa ya ƙayatar da ita. Kujerun saƙin da aka ƙawata wajen da shuke-shuke take kallo cike da burgewa. Haraban wakekin compound ɗin da ya ƙawatu da shuke-shuke Naila ke takawa har ta iso bakin gate, ta ja tunga ta tsaya. Ganin dattijon buzun da ya taso da sauri ya nufo ta cikin hausansa da bai fita sosai ya gaida ta. Maimakon Naila ta amsa sai ta yi saurin risinawa tana gayyar da shi cike da girmamawa. Abin da ya masifan burge Baba ɗan buzu, ya ji wani kiman yarinyar ya dira a zuciyarsa. "Baba, dama sako na fito amsa a waje, ko za ka taimaka ka amso?" Ciwon Naila a sanye cikin sauri ko baban ɗan buzu ya buɗe ƙaramar ƙofa ya fice. Biliya da ya fito daga mota riƙe da basket ɗin da aka shiryo warmers a ciki suka gaisa da Baba ɗan buzu, ya mika masa basket ɗin ya juya. Naila ta masa basket ɗin daga hannun Baba tana mai godiya ta juya don komawa cikin gidan. Tana tafiya tana ci gaba da wulga idanu tana karewa ko ina kallo. Gidan ya tsara ba ƙarya, duk da yake ba upstairs ba ne, amma yanayin ginin abin kallo ne. Kamar an ce ta kalli wani sashi na zuciyarta ke hasashen halalin ne kofan fat ɗin mai gidan ta waje. Ta hango mutum na fitowa daga kofan da ya buɗe akan idanuwanta. Ko bata sake kallon wajen ba, ta san babu mahalukin da zai fito daga side ɗin sai mamallakinsa. Hakan yasa bata kuma sha'awan duban wajen ba. Ta ci gaba da tafiya cikin takunta mai cike da nutsuwa. Ta kusa isa ƙofar da zai bata damar isa side ɗinta da ta jiyo da kakkiyar muryarsa. "Ke zo nan." Da kakkiyar husky voice ɗin AA mai nasara kenan ya daki kunnuwan Naila.
Hakan ya sa gabanta mummunan faɗuwa, ta dawo da baya don amsa kiran nasa da bata san dalili ba. Bayan ta dire basket ɗin a ƙofar shiga side ɗinta don akwai nauyi, ta nufe sa kanta a ƙasa, san ba ta yi gigin kallonsa ba har ta ƙaraso inda AA Mai Nasara ya tsaye a bakin ƙofar shiga side ɗinta ta waje, sannan ta yi masa duba ɗaya, ta yi saurin ɗauke kai ganin mayataccen idanuwansa na kanta. Sanye yake cikin farar jallabiya mai gajeren hannu, alamun bai jima da tasowa daga bed ba kai ya yi wanka. "Ya Anwar, ina kwana?" Naila ta furta cikin sassanyen murya a lokacin da ta ja tunga nesa da shi kaɗan. Kanta a ƙasa yake, shi yasa bata ga uban hararan da ya jefe ta da shi ba. "Ina kika fita da sassafe har da riƙo kwanukan abinci a hannu kamar mayunwaciya?" Ya ƙare maganan yana kafe ta da manyan idanuwansa masu cike da kwarjini. Wani zullo zuciyar Naila jikinta ya ɗauki rawa da matsanancin tsoronsa. Tambayan ya mugun hargitsa kwanyanta da jin tambayan a mugun bazata. Daga ina take da sassafe? Anya ko brain ɗin yaya Anwar ƙalau yake? Dan ko a garin mahaukata ita ina ta taɓa jin amarya daga kai ta gidan miji washe gari ta fara fita? Zuciyar Naila ya tafi tunanin da sai da tsawon AA Mai Nasara ya dawo da ita hayyacinta. "Ba da ke nake magana ba, kin yi ƙasa da kai kamar munafuka. I said ina kika fita, ina kika taho da kwandon abinci?" "Momi ce ta aiko biliya da breakfast, shine na fito na amsa. Dan ya Amal ta ce ta kira line ɗinka a kashe." Naila ta amsa shi muryar tana rawa. Wani uban tsaki ya ja yana nuna mata hanya. Yake faɗin, "Oya leave stupid." Da sassarfa ta bar wajen. Hawaye na cika idanuwanta na tausayin kanta da irin rayuwar da za ta yi da wannan guy ɗin. Har ta isa falon farko nata ta nufi ɓangaren dining da ta hango, tana jin yadda ƙirjinta ke ci gaba da harbawa da sauri da sauri. Ajiye kwandon abincin ta yi tana fara ciro kulolin da aka zuba abincin ciki tana arranging ɗinsu bisa dining. Flask ɗin da aka ciko shi da dafaffen ruwan shayi ta ajiye. Tea spicy shi ta ajiye a ƙarshe tana bubbuɗe coolers ɗin. Kulan farko mai girman soyayyen Irish ne da plantain with fried egg, sai na biyun kidney sauce ne da ya ji vegetables, sai kamshi ke tashi. Kulan ƙarshe soup ɗin kayan cikin rago ne da ya kasance favorite ɗin ya Amar Anwar ɗin. Tuni yunwar da take ji ya taso gaba ɗaya ta wani irin sauri. Naila ta miƙe tana dudduba hanyar da zai sada ta da inda kicin ɗinta yake. Shiga can corridor, fita nan har ta sadu da kicin ɗin da ke daga can hanyar ƙofar da zai fitar da mutum falon ta baya. Cak ta tsaya tana ƙarewa kayan kicin ɗin kallo. Yanayin yadda aka yi kicin ɗin kaf da island ɗin kicin ɗin kanshi abin kallo ne. Ya tsari iya tsaruwa, an kuma zuba duk wani nau'in electronics na buƙata a cikinsa. Wani irin hawaye biyo face ɗinta da wani irin ƙaunar su Momi da ke sake huda duk wani kafan jini da tsoka da ke gudana a jikinta. Bata da abin da za ta yi musu illa addu'a da yin biyayya ga dukkanin umarninsu, matuƙar bai kauce wa shari'a ba. Buɗe can rufe can har ta gano inda aka ajiye plates na amfani, ta zara guda biyu da spoon, sai kofunan shan tea masu haɗe da mini plate ɗinsu. Ta isa sink ta wanke su ta fice don zuwa baiwa cikinta haƙƙinsa. Sai da ta ci ta yi tare da yin hamdala kafin ta miƙe ta koma bedroom ɗinta. Wayanta ta ɗauko ta sake fitowa don ba za ta juri zaman bedroom ba ya yi mata ciki da yawa. Hakan ya sa ta fitowa ƙaramin falon ta ajiye phone ɗinta a kujerar two seater tare da zame ɗan kwalin da ke kanta, ta nufi ɓangaren da ta hango show glass na zamani mai danƙarin kyau da aka jera tsadaddun turarukan wuta na Chadi masu ɗan ƙaramin ƙamshi da tsada. Daga ƙasan show glass ɗin an yi wajen da aka danƙa burners aƙalla guda shida. Daɗi ya cika zuciyarta, ta buɗe show glass ɗin tana shinshina containers farko da ta ciro, wani sassanyen ƙamshi ya bugi hancinta. Babu shiri ta juya burners ta nufi socket ta jona ta zuba turaren wuta. Cikin second ƙamshi ya fara tashi. Naila ta fice zuwa second falo da yake very neat, shi ma ta jona wani burner ɗin ta zuba turaren. Daga nan ɓangaren dining ta nufa, shi ma da wani burner ɗin ta jona ta saka turaren. Nan da nan ƙamshi ko ta ina ya shiga tashi, har wani limshe idanu take don ita ma abociya son ƙamshi ce. Sake ɗiban turaren ta yi za ta ƙara akan wanda ta zuba, ta jiyo takun sahunsa kafin mayataccen ƙamshinsa ya haɗe da na turaren wutan da ke tashi ya ba da wani ƙayataccen ƙamshi ya daki hancinsa. Rintse idanuwanta ta yi jin takunsa dab da ita, ƙamshinsa na sake shiga hancinta. Hakan ya tsananta bugun zuciyarta da wani irin tsoro, tunawa da ta yi kanta babu komai sai dogon gashinta da ya sauka bayanta. Ai kafin ma ta tashi daga durƙusan da take gaban burner ɗin, ta ji hannunsa cikin gashin kanta ya ja shi da ƙarfin gaske. Hakan ya sa Naila sakin wani marayan ihu tana faɗin, "Ouch, ke wato ba kya jin magana, a nan ma ƙazantan zama babu ɗan kwali. Zaki har da samun lasisin zuwa ɓangaren da ake cin abinci, sannan duk ki gama baza ƙazantaccen gashin a ciki ko? To zan yi maganin ki, stupid girl kawai." AA Mai Nasara yi magana cike da matsanancin tsawa, yana mai sakin gashin bayan ya bata rankwashi ɗaya da ya sa ta yin baya tana zuban hawaye. Cikin sarƙewar murya take faɗin, "Ka yi haƙuri ya Anwar, ba zan kuma ba." Domin tsaki ya ja yana faɗin, "Zaki ɓace min da gani ko sai na samo almakashi na yanke shegen gashin da kike iya yin da shi."
Ai jin furcinsa cike da hargagi ya sa Naila tashi a guje ta bar wajen kamar za ta kifa. Anwar ya ja mugun tsaki yana jan kujerar dining ɗin ya zauna, hancin sa har lokacin bai bar jiyo masa mayataccen kamshin ta ba, ga kuma kamshin turaren wutan da ta saka na sake tsuma shi, yana jin wani nutsuwa na ratsa zuciyarsa. Manyan kamshin ce yarinyar sai shegen kyau da sanyin murya ya furta zuciyarsa yana jawo plate ya shiga serving kansa abin da zai ci. Ita ko Naila ko da ta isa ƙaramin falon sai ta zube bisa kujera tana sauke numfashi. Zafi take ji sosai na ratsa fatan kanta. Lallai ya Anwar ba ƙaramin mugunta ya iya ba. Ta furta hakan a cikin zuciyarta tana mai lumshe idanu ta buɗe. Dan kwalinta ta yafa akan tana mai janyo wayanta ta shiga kiran line ɗin Momi. Bugu biyu a na uku Momi ta ɗaga wayan. "Momi, ina kwana? Gaskiya ina jin kewan ku, yaushe zaki zo Momi na?" Naila ta yi magana a shagwaɓe. Muryar tana rawa, hakan ya sa Momi ta ɓangaren su ta shiga lallashin Naila da kalamai na kwantar da hankali. Daga ƙarshe suka yi sallama akan cewa zuwa anjima su Amal za su zo tare da 'yan biki guda biyu da za su dinga taimaka mata ayyukan gida irin su shara da mopping da sauran aikace-aikace. Jin cewa su Nafisa za su zo sai sanya zuciyar Naila. Ta kira Daddy suka gaisa, daga nan sai ta shiga online dan ɗebe kewa. Bata kuma jin duriyan AA mai nasara ba, don idan kana second falo ɗin babu ta yadda zaka iya sanin abin da ke faruwa a falon farko. Misalin 11 na safe Naila ta fara amsan baƙi masu zuwa ganin ɗaki. Duk dangin Daddy da Momi ne wanda za su wuce ba za su tsaya bikin Anwar da Huda nan da one week ɗin ba. Haka ta dinga fama da baƙin sai wajen 2 na rana suka ɗauke ƙafa. Falon ta sake kimtsawa ta kuma kunna ƙamshi kafin ta nufi toilet don yin alwala. Ta gabatar da sallar azahar, sai dai mai jini ta gani ya ɓata fan ɗin jikinta. Sai da ta tsuguna don yin fitsari kuma kamar jira ake. Wani azazaffen ciwon mara ya dira mata. Cikin tashin hankali Laila ta gyara kanta, sai dai rashin pad ne ya ɗaga hankalinta. Dole ta fito ta kira Amal akan su zo mata da pad. Tagumi ta zabga hankalinta a tashe, don dai a iya lissafin kwanaki 8 kenan da samun tsarkinta, kuma ma yanayin jinin da ta gani sam bai yi kama da irin jinin period ɗinta ba, don ita sam ba ma ta zub da jini sosai idan tana yi, ba kamar wasu da yake maroshin ba ne. Ita za ta iya yini ma babu pad ba za ta ɓaci ba, kuma kwana 3 kacal take yi ta yi wanka. Amma wannan kalan jinin da ya yadda ya staining pad ɗinta, abin ya ɗaure kanta. Wani damuwa ne ya lulluɓe zuciyarta na tsoron Allah ya sa ba wani ciwon ne ya same ta ba. Saurin kawar da zancen zuciyarta tana cire tagumai da ta zabga. Kiran sunanta ta ji ana kwalawa ya sa ta gane su Nafisa ne suka iso. Naila ta kasa motsawa saboda jin wani sabon ɗumi daga ƙasanta. Maran tana sake kartawa, ta rintse idanu tana karanta addu'a. Haka su Amal suka turo ƙofar ɗakin suka samu Naila. "Amaryanmu, lafiya kuwa?" Amal ta yi tambayan tana zama bakin bed ina inda Naila ke zaune. Naila ta yamutse face kafin ta buɗe idanuwanta akan Amal tana faɗin, "Wallahi mara ta ke ciwo, ga jini da na gani rana tsaka, bayan duka yau 8 days kenan da yin wanka ta, ba ma wannan ba, rushing nake sosai ya Amal." "What, jini kuma Naila, kaman yaya kenan?" Amal ta yi magana hankali tashi, zuciyarta take ya tafi wani hasashe da bata fatan ya kasance. Nafisa da ta tsaya tana kallon Naila ita ce ta yi magana, ita ma cike da damuwa. "To me kuma zai kawo miki rushing in ma period ɗin ne ya dawo zai miki wasa? Ke da sai ki yi ni ba pad ma sunan kuma kina yi abin ko akwai ɗaure kai, amma tun daga ki ga ya Anwar zuwa anjima idan kin ga abin zai yawa sai ki gaggawa sanar masa." Wani irin zaro idanu Naila ta yi akan jin furucin Nafisa kafin ta ja ledan pad ɗin da ke hannun Nafisa ta tashi don zuwa toilet, amma tuni su Amal suka daskare da mamakin yadda wajen ya ɓaci da jini jawur. Ita kanta Naila da ta dubi wajen sai da ƙirjinta ya mugun bugawa. Ta nufi toilet ɗin cikin sauri, dole ta haɗa ruwa mai ɗumi ta wanke jikinta ta kimtsa kanta kafin ta fito ta tadda har Nafisa ta janye bedsheet ɗin ta saka wani. Fitowar Naila ya sa ta shiga toilet ɗin don saka bedsheet ɗin cikin washing machine. Kaya ta saka wannan karon, fitted gown na lace ta sa, ta sake feshe jikinta da turaruka. Amal ta tsira Naila ido ne ta ɗauke ganinta daga Naila tana faɗin, "Naila, kada fa ki saka damuwa a ranki, kamar yadda Nafisa ta ce ne, idan an jima kin ga abin na yin gaba ki sanar da ya Anwar, kin ji ko?" Naila ta gyaɗa wa Amal kai kawai, ba dan tana jin za ta iya yadda suka tsara ba. Ko giyan wake ta sha ba za ta iya zuwa masa da wannan matsalar ba. Matsalar nata ma da ya shafi irin wannan, ko ina za ta ga face ɗin tunkararsa da wani magana ma, abin da take rayawa a ranta kenan kafin Nafis ta fito su buɗe shafin hira. Shaf su Amal har sun manta tare da 'yan aiki suke da kuma lunch da suka zo da shi, sai da suka tuna ne suka tashi suka fito asalin main falo ɗin, inda Naja da Zulfa'u ke zaune a ƙasan kafet suna bawa idanuwansu abinci ta hanyar ƙarewa tsararrun falon kallo. Naja za ta yi shekaru 17 yayin da Zulfa za ta yi 16. Suka gaida Naina, sannan Amal ta shiga zano musu duk ayyukan da za su dinga gabatarwa. Daga ƙarshe ita da Naila suka yi musu jagora zuwa single room ɗin da aka tanadar don ajiye masu aiki. Ɗakin na ɗauke da toilet da gado zuwa drawer jikin bango don ajiye kayan sawa. Fes ɗakin yake a tsare tamkar ba na ma'aikata ba.
Naila zama ta yi ta ci abincin da su Amal suka taho da shi. Ta dawo wajen su suka ɗaura hira daga inda suke tsaya. Babu wanda ya tambaye ta ina goyin yake. Sai around 5 p.m. na yamma Biliya ya zo ɗaukan su. Naila har da kukanta haka su Amal suka shiga mota suna mata dariya. Ko da ta koma ta nufi bedroom ɗinta, sai ta samu kanta da sake sakin kuka, ta yi abinta son ranta. Kafin ta nufi toilet ta wanke fuska, ta fito falon da take jin nan ne zai zama wajen zamanta, don shi ne a farko idan ka fito daga corridor ɗin da ɗakunan baccin ta uku suke. Don haka nan ta zamanta bayan ta kunna TV da aka riga aka saita komai. Tashar Manara ta kamo ta nutsu tana kallon wa'azi da ake haskawa na Rijiyar Lemo. Har aka kira magariba Naila na zaune, tunda ba sallah za ta yi ba. Sai da ta ga an yi isha'i ta kashe kallon ta shige don sake kintsa kanta, saboda yadda ta ji tana rushing sosai. To masu sauraro, za mu dakata na sai mu ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin.